Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A karo na bakwai tun bayan ɗarewarsa kan kujerar mulkin Najeriya, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya nemi majalisar dattawa ta sahale masa ya ƙara ce wani bashin dala biliyan 2.3. Shi kuwa tsohon mataimakin shugaban ƙasar nan Alhaji Atiku Abubakar ya bayyana takaicinsa bisa yadda ake yawan samun masu amfani da takardun bogi a cikin ƙunshin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda ya ce hakan babbar barazana ce ga ingancin shugabancin Najeriya. Za kuma ku ji yadda al'amuran siyasa ke ci gaba da wakana a nan jihar Kano. Duka dai a cikin shirin na Kowane Gauta. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Murtala Abdullahi Dan Sudu ke farin cikin kasancewa da ku ta cikin shirin Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsan rayuwar 'yan siyasa na ƙashin kansu. Bisa al'ada ta dimokuraɗiyya kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya bada dama. Al'ummar Najeriya sun bayyana mamakin su biyo bayan labarin da ke kara kaina kafafen yada labarai da ke nuni da cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na shirin ƙara ciyo wani bashi daga ƙasashen ƙetare. A ranar Talatar da ta gabata ne shugaban ƙasar ya miƙa wannan buƙata ga majalisar wakilan kansa sahale masa ya ciyo wani bashin da ya kai kimanin dala biliyan 2.3. Idan dai har 'yan majalisar suka haska wannan buƙata tasa koriyar fitila, to fa lissafin ciyo bashin zai zama karo na bakwai kenan tun bayan ɗarewarsa kujerar mulkin wannan ƙasa a shekarar 2023. Wannan sabuwar buƙata ta zo ne watanni kaɗan bayan da majalisar dattawa ta amince da ƙudurin ciyo wani bashin sama da dala biliyan 21 a ƙarshen watan Yulin da ya gabata, wanda gwamnatin ta ce za ta yi amfani da su wajen cike gurbin kasafin kuɗin shekarar 2025 da kuma a samar da wasu ayyukan ci gaba wanda suka haɗar da kiwon lafiya, ilimi, tsaro da kuma muhalli. A wani rahoto da ofishin lura da basuka na ƙasa DMO ya fitar yayi nuni da cewa zuwa ƙarshen watan Maris ɗin wannan shekara bashin da ake bin Najeriya ya kai kimanin naira tiriliyan 149.39. Inda aka samu ƙarin naira tiriliyan 27.72, wanda hakan ke nuni da cewa an samu ƙarin kaso 22.8 idan aka kwatanta da bashin da ake bin Najeriya a watan Disambar 2024. Tuni dai masana tattalin arziki suka bayyana cewa yawan bashin na da nasaba ta kusa da faduwar darajar naira da ma yawan ciyo sabbin bashin da gwamnatin shugaba Tinubu ke yi domin cike gurbin kasafi. Sai dai a hannu guda kuma gwamnatin na ci gaba da nanata cewa duk waɗannan kuɗaɗe za a yi amfani da su ne wajen bunƙasa tattalin arziki da kuma ƙirƙirar sabbin ayyuka ga al'ummar Najeriya. Da yake masu iya magana na cewa idan daji bai gama cin wuta ba, ba a yi wa fara barka. Wannan ta sa al'ummar Najeriya ke nuna shakkunsu bisa halin da tattalin arzikin ƙasar zai tsinci kansa a ciki a nan gaba. Musamman idan suka tuna da jawabin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi a ranar bikin samun 'yancin kai na cewa tattalin arzikin Najeriya ya haɓaka, lamarin da ya sa da yawa daga cikin al'ummar Najeriya murna, wanda kuma a halin yanzu labarin cewa wannan bashin ya sa cikin kowa ya fara ɗurar ruwa. Ana iya cewa ba wai iya batun ciwo bashi ne kaɗai ke ciwo al'ummar ƙasar nan tuwa ƙwarya dangane da lamarin gwamnatin shugaba Tinubu ba a wannan lokaci. Domin kuwa hatta yawan samun labarin mukarraban da ke cikin gwamnatin da laifin amfani da takardun bogi na daga cikin abubuwan da ke haifar da cece-kuce a tsakanin al'ummar Najeriya. Wannan dai yana zuwa ne a daidai lokacin da ministan kimiyya Uche Nnaji ya yi murabus daga kan kujerarsa a biyo bayan zargarsa da yin amfani da takardun karatu na bogi. Batun dai na ɗaya daga cikin abubuwan da suka fi tayar da ƙura a wannan mako, wanda al'ummar Najeriya ke ci gaba da bayyana mabambantan ra'ayoyi dangane da yadda aka haihu a ragaya. Alhaji Atiku Abubakar na ɗaya daga cikin manyan 'yan siyasar ƙasar nan da suka ce wani abu dangane da wannan dambarwa. Domin kuwa a wani sako da ya wallafa a shafinsa na X ya bayyana cewa lallai akwai buƙatar a sake zurfafa bincike a cikin ƙunshin sauran ministocin da suke aiki a ƙarƙashin gwamnatin shugaba Tinubu domin rarrabe aya daga tsakuwa. Atikun dai ya ƙara da cewa bai kamata a ce Mr. Uche Nnaji ya yi murabus don raɗin kansa ba. Domin kuwa kamata yi a ce korarsa aka yi sannan kuma hukunta shi akan yaudara da kuma yin ƙarya akan abin da bai mallaka ba. Har ma bai gushe ba yana mai jefa zargi kan majalisar zartarwa da hukumar tsaro ta farin kaya wato DSS da alhakin naɗa masu amfani da takardun bogi mukamai. Sai dai a nasa ɓangaren Mr. Uche ya ce ya yi murabus ne bisa raɗin kansa da mutunta ƙa'ida, ba wai don ya aikata laifin da ake jifansa da shi ba. Da wannan batu kuma bari shirin ya leƙa hukumar alhazai ta ƙasa, wacce a yanzu haka shugabanninta ke ci gaba da amsa tambayoyi a gaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa, bisa zargin handame wasu maƙudan kuɗaɗe da suke da jiɓi da kujerun aikin hajjin da ya gabata. Musulman Najeriya dai sun daɗe suna kokawa dangane da irin tsadar da kujerun aikin hajji suke yi a kowace shekara, lamarin da yasa suke ta kiraye-kiraye ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan yayi wa Allah ya sassauta musu.
Alhaji Ladan, shugaban gamayyar ƙungiyar arewacin jihar Kano, na ɗaya daga cikin waɗanda suke ta wancan kiraye-kiraye akan ya kamata a jagaban ya sassauta. Ya shigo cikin shirin ɗauke da wasu shawarwari ga shugaban ƙasa biyo bayan labarin da ya ji na cewa Tinubun ya yi umarnin a rage kuɗin kujerun aikin hajin.
Na ji gwamnati hankalinta ya dawo, ta ce a nemi waɗanda za su ba Tinubu shawara domin a samu ragi akan aikin haji. To wannan abu alhamdulillah, har na ji ma Alhaji Tijjani Bala Kalarawi Takwarana ya buɗe baki ya ce kamata ya biya miliyan 4.5. Ai miliyan 4.5 ta yi yawa. Talakan Najeriya fa shine mai biya, kuma manomi shine mai biya. Yau noma ya ƙare, kasuwanci ya ƙare, kowa yana cikin wani hali. Kuma yanzu ka duba ka gani fa, su Kiristoci suna biyan miliyan 3, aka zo aka rage masu 50%, suke biyan miliyan 1.5 su je Jerusalem su dawo. Ta fi Saudiya nisa linki biyu, kuma ta fi tsadar rayuwa. To amma mu dama can lissafin da aka yi mana na miliyan 8.5 dama na zalunci ne, ba adalci a cikinsa. Saboda umra zaka je miliyan 2, wai dan zaka je firin Arfa sai a ɗora ma wajen miliyan 6.5.
Amma baka ganin wannan shawara da shi kamar babban malami Tijjani Bala Kalarawi ya kawo na cewa a mai da shi miliyan 4.5, baka ganin hakan an sauƙaƙa in aka yi haka?
To ai ko dama a zo a ce keke da keke za a yi babu tallafi, wallahi miliyan 3.5 za ta kai ka aikin hajji ka dawo. Ai dama ɗoriyan nan ta wajen miliyan 5 ta zalunci ce, ba gashi ana kama shugabannin da zaluncin kuɗin hukumar alhazai ba. Ai dama ba a yi ma musulmi adalci ba, gashi nan ana kama su. Saboda haka abin da nake so in kira, miliyan 2 zuwa miliyan 2.5 ita ce ya kamata a biya. Kuma idan shawara ta, idan za su je wa Tinubu da shawara su ce mai kiristoci suna biyan miliyan 3, ka rage masu su biya miliyan 1.5 su je Jerusalem. To mu musulmi kai za ka yi rage, nawa za mu biya? Kuma idan ba haka ba, to idan mutum ya ga ba ci ba abin nan, to ya fita ƙasashen waje. Nijar, Kamaru, Chadi, Benin duk sun fi sauƙin hukumar alhazai, ko ba abin da suka biya ƙasa da miliyan. Saboda haka su ƙyale hukumar alhazai ta Najeriya tunda babu adalci a cikinta. In ko za a yi, su ci gaba da biya.
Alhaji Ladan, shugaban gamayyar ƙungiyoyin arewacin jihar Kano kenan. Idan muka leƙa ƙaramar hukumar Tarauni kuwa, matashi Yusuf Uta Hausawa ne muka jona bayyana cewa lokaci yayi da ya kamata 'yan siyasar ƙaramar hukumar Tarauni su sallamawa a Honorable M Nasir Ja'oji saboda wasu dalilai da za ku ji daga bakinsa.
A ƙasa daga wata ɗaya mai girma M Nasir Ja'oji a dangarin ƙasar Hausa ya raba mashina sama da 47 a faɗin ƙaramar hukumar Tarauni. Mai girma M Nasir Ja'oji ya raba appointment, wanda appointment ɗin nan da yi ƙarƙashin ofis ɗinsa har ya fara musu salary, wasu zaka sun ɗauki 300,000, wasu 400,000. Wannan abin mu jinjina ne, mu gode mai girma M Nasir Ja'oji. Bawan Allah nan fa ba zaɓar sa aka yi ba. A 2023 da ya zo ya yi takara bai samu ba, ya ce dole ya hidimta wa al'umma, dole ya ci gaba da taimakon siyasar ƙaramar hukumar Tarauni, dole ya taimaki jam'iyya. Mai girma M Nasir Ja'oji a lokacin da wasu suka ci moriyar jam'iyyar suka yada ita suka gudu suka bar 'yan jam'iyyar cikin wani kangi, mai girma M Nasir Ja'oji a wannan lokacin ya zo ya dinga taimakon mata da matasa. Mai girma M Nasir Ja'oji ya zo ya empowerment na 50,000 50,000 mutum 1,000. A lokacin da wani tsohon ɗan majalisar tarayya na Tarauni ya taka doron jam'iyya ya ci zaɓe, sannan da ya faɗi zaɓe ya yi wa jam'iyyar nan kyautar motoci, ya je ya ƙwace motocinsa. A wannan lokacin shi kuma mai girma M Nasir Ja'oji ya je ya siyo lintsima lintsima motoci sababbi guda 12 ya raba wa shugabannin jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Tarauni. Mu al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni ba abin da za mu ce wa Ja'oji sai godiya.
Baka gani dama yana yi ne saboda irin wannan buƙatar da kuke nema ku dinga gabatarwa?
To idan ma yayi saboda buƙatar ne ba laifi ba ne, wa'inda suka ci ma moriyar jam'iyyar suka kasa yi ina gashi.
Matashi Yusuf Uta Hausawa, sarkin yaƙin Honorable M Nasir Ja'oji kenan. Shi ma dai Idris Manaja cewa yake yi ba za a bar shi a baya ba a wajen gode wa irin ƙoƙarin da Honorable M Nasir Ja'ojin yake yi a ƙaramar hukumar ta Tarauni.
Kwana-kwanan nan a baya, in ba ku manta ba, ya raba babura wajen ƙwaya 35, kuma yanzu ya ƙara gwangwaje matasa da babura har guda 45. Kuma in ba a manta ba, a baya ma ya ba 'yan jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Tarauni manya-manyan motoci guda 10 a kowace mazaɓa da kuma guda biyu na shugabanni na local gamma. Haka kuma a baya ya gwangwaje 'yan jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Tarauni da azumi watan Ramadana, ya raba musu buhunan shinkafa 50 kg da kuma naira 50,000 don su je su sharbi roman dimokuraɗiyya.
Amma duk wannan abubuwan da yake aiwatarwa an ce yana yi ne saboda nan gaba kaɗan zai gusowa da al'ummar Taraunin buƙatarsa.
To ai haka ma ba laifi bane, saboda wasu sun zo da buƙatar tasu ma ba su taimaki mutane ba, amma shi kafin ya zo da buƙatar ya taimaki mutanen. Kuma ina mai tabbatar muku da cewa ko ya zo da buƙata ko bai zo da ita ba, mu mun shirya tsaf za mu zo mai da buƙatar mu ne tsaya takarar ɗan majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Tarauni. Duk da wannan abubuwan alkhairi da yake gabatarwa, sai muka je waɗansu mutane marasa kishi, 'yan barande waɗanda ake cewa 'yan alaba mu samu, suna.
Sukan wannan abin alkhairi da yake yi, sun rubuta takardar ƙarya, sun tafi wurin uwar jam'iyya, sun ce za su soki wannan al'amari.
Amma baka gani watakila suna yi ne domin gyara kayanka?
Ai ba wani gyara kayanka. Wa'annan mutane su sani cewa mutanen jihar Kano sun san cewa makaryata ne.
Wannan mutane?
Su sun san kansu, riga ce babu wuya, idan mutum ya ɗauka ya saka ta yi daidai da wuyan shi, shi muka ɗinkawa. Inda ya zo ya samu wani jagora a wannan jiha ta mai ƙagi duk da taimakon da ya masa. Haka a baya ma yau Malam Ibrahim Shekarau, haka a baya ma yau Kawu Sumaila, haka a baya ma ya yi wa Kabiru Gaya, haka ya dinga yi, ya zo ya ce yau an karya shi dan a bashi wani abu, yau ya zo ya ce an fasa mai mota dan a bashi wani abu. To mutane ba su yarda da kai ba.
Idan muka a jingine wannan batu da Idris Manaja ya zo da su, muka koma daga ɓangaren Maryam Muhammad Na'ibawa, bayyana jin daɗin ta take yi bisa yanda ta amfana da kaɓakin arzikin da wakilin su na ƙaramar hukumar Kumbotso majalisar tarayya Honorable Dan Kawu ya yi musu. Wanda har ma bata gushe ba tana cewa ita dai babu abin da za ta ce face Allah ya mai da koko masaki.
Kai, ai yau ba abin da zan iya cewa sai dai in gode wa Allah subhanahu wata'ala. Na yi farin ciki, na yi farin ciki da kaɓakin arziki na ɗan Kawo Foundation da ya zo ya sauka a mazaɓata ta Na'ibawa. Mun gode wa Allah, mun zo an siya wa mutane magani, an biya musu kuɗin magani, an biya musu kuɗin test, an biya musu kuɗin kati, wasu ma har da kuɗin mota aka bi su da shi. Mun gode, mun gode. Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya maimaita maka kujerarka 4 plus 4 insha Allahu ɗan Kawo.
Wani irin daɗi kika ji da wannan kaɓaki da ya sauka a wannan?
Kai, alhamdulillah, in ka duba mutanen da suka zo wurin nan, kowa farin ciki da murna da godiya suke yi saboda abin alkhairi ne ya zo mana cikin mazaɓan Na'ibawa. Bayan an gama mutane suna ta cicciɗowa, suna ta cicciɗowa, suna so a kuma. To muna fatan Allah isa a zo a ƙara maimaita mana wannan abin nan da ɗan wasu lokaci. Gaskiya mun yi farin ciki, mun yi murna sosai, mutane sun gode, sun gode, kuma sun ce 4 plus 4 insha Allah.
Da kalaman na Maryam Muhammad Na'ibawa, bari mu leƙa ƙaramar hukumar Nasarawa, inda can ma muka jiyo Usman Gadaga na bayyana irin alkhairan da suka baibaye su tun bayan da suka zaɓi Honorable Hassan Shehu Hussein a matsayin wakilinsu a majalisar tarayya.
Ci gaba da yaba wa ɗan majalisar tarayya mai wakilcin ƙaramar hukumar Nasarawa, Right Honorable Hassan Shehu Hussaini, wanda baya jula-jula dangane da yadda yake kawo aikace-aikace na more rayuwa a waɗannan mazaɓu na guda 11. Babu mazaɓar da memba bai kai aikace-aikace ba, tun da kan makarantu, asibitoci, hanyoyi, street light, solar solar, empowerment, rabin motoci, mahina, kuɗaɗe. Babu wata sakta da zaka taɓa Right Honorable Hassan Shehu Hussaini wanda baya jula-jula wanda za a ce bai taɓa ba. Amma ko da yake na ji 'yan gutsurtsoma, 'yan ganin zarau ba tare sun tsinka ba, sun maca suna masa hasada. Duk tun da aka dawo wannan demokuraɗiyya din a ƙaramar hukumar Nasarawa, tarihi ya nuna cewa ba a taɓa samun wani zaɓaɓɓen wakili da ya kawo al'ummar Nasarawa aiki a ƙasa wanda ido zai gani, hannu ya taɓa, ƙafa taka kamar shi Honorable Hassan. Amma saboda hasada wasu, saboda su ba ɗauki kuɗi an ba su ba, suna yi wa Hassan adawa ta rashin tunani. Dama ni abin da fuskanta, wannan mutane sun sa Hassan ne da Ogan Boye a gaba, amma saboda shi Ogan Boye an san cewa gidan rana ne a yaga a gudu titifo ta in ka taɓa shi abin nan da Hausa kan ce ba faɗa ba da malam tsakar dare aka jin tsoro, shi yasa shi ake yayarsa ba a taɓa shi.
Amma wannan tada jijiyoyin wayar da kake yi, wani ba zai ce ku ne kuke ƙoƙarin ku tada abin da babu ba?
Kowa ya ji irin yadda wasu suke gurnani ga Hassan, kuma ni abin da fuskanta ma kamar akwai reni ga uwar jam'iyya da kuma hija gora, domin in sun tashi rikodin ɗinsu suna cewa cuso Hassan aka yi, to shikenan Kwankwasa bai isa ya kawo wani ya ce ya tsaya shi a matsayin alfarmarsa ba, har sai waɗansu rinka zuwa suna cewa wai Kwankwasa ma za a ci garansa.
Da waye yake sa?
Kowar ɗan takara da yake so ya takara shi yake gara layi, ake zuwa ake karɓar kuɗi a wajensa, ake yi wa Hassan adawa ta rahin hujja. Kuma wannan ba shi zai saka samu mulki ba, domin Allah shi yake bada mulki ga wanda ya so a lokacin da ya so.
Da kalaman na Usman Gada gabar shirin ya sake yin kome zuwa karamar hukumar Tarauni, inda muka je Honorable Abba Sagir daga cikin jam'iyyar ADC. Na bayyana alfanun da ke akwai idan aka saka malamai a gaba a cikin tsarin tafiyar da mulkin dimokuraɗiyya.
Gaskiya mun ji daɗi sosai matuƙa a bisa gagarumin taro jiya da aka haɗa a Jami'ar Bayero akan cewa alaƙar malinta da shugabanci da siyasa. So an fito da abubuwan matuƙar gaske waɗanda aka nuna cewa shugabanci ingantacce ba zai taɓa yiwuwa ba ba tare da akwai malamai masana addini a tare da shugabanni, ko kuma ya zamto cewa masu malaman ne suke yin shugabancin ba, to ba za a samu abin da ya kamata na saita al'umma akan tsari da ciyar da kowa gaba da bawa mutane hakkinsu da yin adalci ba.
To ina amfani da wannan dama wurin yabawa wato jagoran mu Malam Ibrahim Khalil da ya samu halartar wurin, sannan kuma aka samu bangarori na dukkanin tsagen addini da Izala da ɗariƙar Tijjaniya da ɗariƙar Ƙadiriyya duk sun halarci wurin, kuma kowa ya fito ya yi bayani, muhimmin bayani. Aka samu profesoshi na fannin tarihi da mai girma Sule Lamido a wurin, da babban wato ambasada na ƙasa shi ma duk sun zo sun ba da gudunmawa da goyon baya cewa gaskiya yana da kyau a samu daga cikin masu kirki da masu addini wani ya samu ya ɗare kujerar shugabanci a Kano. Saboda haka da wannan nake amfani da wannan dama in ƙara jan hankalin al'ummar jihar Kano su sa wannan malami a gaba da yadda yake yin siyasan nan don ciyar da Kano gaba da mutane, a bashi goyon baya har Allah ya sa ya zamto cewa ya zama abin da ake fata, a samu ci gaba da canjin rayuwa.
Honorable Abba Sagir daga gidan siyasar Shehin Malami Ibrahim Khalil. Kafin shirin ya ɗora, ƙungiyar Zaura Media Forum na sanar da sunayen sabbin shugabanninta, wanda Honorable SA Aminu Black Gwale ke a matsayin shugaba, sai kuma Bashir Ɗan Dalama a matsayin mataimakin shugaba, yayin da Musa Sale Ɗan Zaria ya dafe kujerar sakataren ƙungiya. Sai kuma Bashir Salisu Gwangwazo a matsayin mataimakin sakatare, yayin da S Faruk Koki ya kasance a matsayin majin ƙungiya. Sai kuma Aliyu Salisu Kolo da ke riƙe da matsayin sakataren kuɗi. A gefe guda Aisha Mai Turare take a matsayin mataimakiyar sakataren kuɗi. Bari mu dakata nan kafin an jima mu ɗora don mu karɓi bakoncin mutaka rashin wanda ke zuwa da wani batu da ke nuni da cewa duk da suna jam'iyyar APC hakan ba zai hana su bayyana goyon bayan da suke da shi ga tsarin mulkin gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ba.
Mu a mazauninmu na 'yan jihar Kano, haifaffun jihar Kano, waɗanda muke so dukkan alkhairi ya shigo cikin jihar Kano, kuma mu 'yan jam'iyyar APC, wannan abu da ke kaiwa yake kawowa, muna kira da manyanmu na jihar Kano da tijai da su tsaya tsayin daka su gani gwamnan jihar Kano shine lamba 1 wanda zai ba da umarnin ayi ko kar ai. Ranar cikan Najeriya 65, wai a ce kiri-kiri gwamna ya kiran shugaban 'yan sanda, wato commissioner of police, wai ƙarshe a zo ana cewa ko a'a ba a kai mai takarda ba, ko an kai mai a ƙurarren lokaci. Wasu jami'an ma sun zo har zuwa wajen taron, ƙarshe suka kauce. To ya kamata commissioner of police ka sani gwamnan jihar Kano shine number one security a jihar Kano nan.
To amma ku me na shiga hurumin da ba naku?
Ai mu 'yan jam'iyyar APC ne, mun zo mun ji wasu 'yan jam'iyyar tamu ta APC waɗanda ba san jihar Kano suke ba suna kalubalantar wai gwamna akan wannan abin. Ai gwamna cikakken ɗan Najeriya ne, dole dole ya tsaya tsayin daka na murnar cikan Najeriya 65 masu albarka. Kuma da yardar Allah Abba Kabir Yusuf 2027 sai ya ba jam'iyyata ta APC kunya.
Mutakarashin na gusawa muka jiyo ta kwaransa SA Awwal Bala Makwarari na zuwa da wani batu da shi ma ke cewa bai kamata a siyasantar da harkokin tsaro, ilimi da lafiya a nan jihar Kano ba.
Magana ake ta scholarship da aka bayar a Kano ta Kudu a ƙaramar hukumar Bunkure guda 40 wanda aka ce sanata ya kawo, kuma shi sanatan nan da ya kawo cewa a cire duk wani abu na bambancin siyasa a duba cancanta. Amma 'yan yankin nan sai suke ta korafin cewa an kawo slot guda 40 na scholarship, mazaɓun su kuma guda 10, kuma an rasa a wannan mazaɓu guda 10 suwa da wa aka ɗebo aka ba. A wani ƙaulin ba an ce a mazaɓu guda 4 kawai aka ɗebo aka ba mutane. To kaga wannan abin akwai rashin adalci a ciki, domin shi wanda ya kawo slot ɗin nan cewa ya kar a duba bambancin siyasa a nemi cancanta.
Amma wannan magana da kake yi akwai hujja da ka riƙa da ka dogara da.
Ai 'yan yankin su suke ta kiraye kiraye, suke ta koke koke, kuma kai da aka yarda da amana ka aka ɗau abin aka baka, me isa za ka yi abin da ba daidai ba? Magana muke akan tsohon provost Yaya Isa Bunkure, tunda an ce shi sanata da ya kawo wannan scholarship a hannunsa ya sa, amma kuma 'yan Bunkure sai kuka suke yi, suna ga 'ya'yansu da ya cancanta a zuba ba a samu an zuba ba. To kaga wannan abun shine yake ɗaga mana hankali a matsayin mu na 'yan demokradiya kuma wanda muke son ci gaban ilimi.
To wataƙil ko a iya cewa wasu ne 'yan siyasa ko 'yan adawa suke ganin bari su ɗan yi masa irin yarfa na siyasa, ko wataƙil ya yi daidai.
Ai Haji Abdullahi, masu koken idan ka duba zaka ga dattawa ne da kuma matasa wanda suke babu son zuciya a ciki. Yanzu misali shi Ala Kumuriya, kaga dai dan Bunkure ne kuma yana tare da sanatan nan, amma shi abin da yake buƙata a ɗebo mutanen duk da suka dace a ba su wannan abu, amma an rasa da wa da wa aka ba wannan scholarship. Shi yasa muke kira da Yaya Isa Bunkure a matsayinka na wanda kake cikin wannan system din na ilimi, har provost ka riƙe na Sa'adatu Rimi, amma yau a ce an kawo scholarship da za a raba wa 'ya'yan talakawa a ce abu ya batan dabo, wajibi ne ya fito da kansa yi bayani. Mazaɓa 10 nan kowace mazaɓa na ɗauko mutum kaza na bata, amma matsawar bai haka ba to shi ke nuna cewa a lauje a cikin naɗi.
Rufe bakin ya tsaye a wani Bala Makwarari ke da wuya muka jiyo zakin hamayyar nan na jam'iyyar PDP Aminu Gurgu Mai Fulu.
Kamar kowane lokaci yau ma ya shigo da ganin baikin gwamnatin jihar Kano bisa ƙoƙarin rintan aiki da ya ce suna neman siyo gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Tuni na gaya muku intelligence report na suka binciko wannan aikin faɗaɗa titin rana ba ɗin airport zuwa Murtala. Gwamnatin Likimuniya ce ta nemo a hannun mai girma shugaban ƙasa Buhari. Ka ba mu dama mu faɗaɗa titin nan, yana kai ka har Daura. Akwai gosulo. Mai girma shugaban ƙasa Buhari ya amince, kamar yadda mai girma Obasanjo ya amince wa Dr. Malam Ibrahim Shekarau aka faɗaɗa titi a jihar Kano irin wannan guda uku. Cewar Abdullahi Umar Ganduje LPO ɗin takardar nan har an fara aikin nan daga ran about airport zuwa Bakabo. Cewar kuma za a cire haƙorin nan na jagoran gwamnatin makafin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso wannan karafuna, amma su a tsarin suka dinga faffaka ba za a cire ba. Yau duk jihar Kano ba inda yake da titina da gidajen mai kamar hanyar Murtala. Suka ga gidajen mai, ga gidaje. Yau dole kanwan naki an dai dawo kan takardar Abdullahi Umar Ganduje, an tsuke titin, amma fara cire karafan. Dole an koma kan wannan aikin dai da Abdullahi Umar Ganduje ne. Dole mu gode Abdullahi Umar Ganduje, ba kamar ku da kuke rintin aiki da wannan abubuwa ba. Kuma muna tambaya a yi taka tsantsan wajen wa'annan karafunan, domin baya ma da aka cire mana wannan kwabawayar muka rasa ya aka yi da ita. Mun ji ana zargi ana nema a mallaka wani mai tsitsin yaro wannan karafunan. Na yi zaton cewar kamar yadda Murtala Alhassan Zaina ya da cikin ku, kamar yadda Abdullahi Umar Ganduje aka yi zargin duk wani ofishin a jihar Kano na karafuna, Murtala Alhassan Zaina da shi aka yi, shi yake ba da umarni. Na ɗauka da wancan kwabawayar da aka cira shi za ku mallaka, da wannan karfan da ake zargi za ku mallaka wani mai tsitsin yaro wanda dukiya bila adadin take hannunsa. Kuma jagoran nan na makafi da ba sa ji ba sa gani akan kuɗin 5 km da ake zarge-zarge a kansa, yau wannan gwamnan shi yake iya biyan bashi. Je ka sha nono sai ka sheka kuka da kanka local government akan 5 km an kwashe kuɗin biliyan bibi so 44 zai baka miliyan 176,000. Ina aka kai wa'annan kuɗin? Saboda haka wannan zarge-zargen da ake, gwamnati ba ta iya kare kanta. Kuma gwamna kai taka tsantsan, kake bincike-bincike akan mutane da suke tafi ma da harkokin gwamnatinka domin suna ɓata ma lamara.
Sai dai fitar zakin hamayya Honorable Aminu Gurgu mai fulo ke da wuya muka jiyo dattijo Baba Dan Madami daga karamar hukumar Dawakin Tofa. Na zuwa da wani gargaɗi da ke nuna da cewa mahauniyar Aminu mai fulan ta kiyaye ramar gwamnatin Abba Gida Gida.
Na zo in gaya wa Gurgu mai fulo in ja masa kunne wa hainiyarsa ta kiyaye gaban mu. Mu ne yan asalin jihar Kano, ba ma goron gari, amma yanzu za mu masa goron gari. Kano ba garin su bane, saboda haka in yana so ya yi wani abu ya koma can inda ya fito aka yi masa igama, ya koma ɗan nako ne Nijar, can ne ƙasar su. Ba shi da hurumi a Najeriya ballantana jihar Kano. Kuma in yayi wasa za mu gaya da kacin Kadawa Multara ya ba shi notice ya bar jihar Kano.
Saboda mai mutum ba shi da 'yanci ya faɗi ra'ayinsa sai kuma abin ya zama kamar wani abu.
Ai ba magana yanci ko ra'ayi ba ne, wannan yaron da kake kallo bashin mutane da ya ci sanda yake zuwa ya ɓallo rima iyayenmu a Dawakin Tofa zuwa unguwar Rimi ya zo ya yi fulo ya cinye kuɗin nan ma za mu yi masa taso. Lallai idan ya sani cewa dole ya zauna da mutane lafiya a jihar Kano.
Shi fa maganganunsa gyara kayanka ne yake yi domin wato bai zama sauke mu raba.
Ai ba magana gyara kayan ka, gyara kayan ka ne je ga Ibrahim Shekarau ma. Ibrahim Shekarau a yanzu a zaman siyasar da yake baya aikata kuskure ko kuwa a baya mai isa bai ga Shekarau ya gyara ba, kuma yanzu Shekarau zai yi wa mai girma Abba Kabir Yusuf magana rayin daɗi. Mun riga mun gama da shi, mun je ya shigo gidan gwamnati ya yi ziyara, an saka masa kaya a bayan mota ya tafi yana godiya. A ciki ne ya samu kuɗin da ya zo rediyo yake magana.
Dattijo Baba Dan Madami majin ƙungiyar NPP Media Forum a karamar hukumar Dawakin Tofa kenan.
Gautan fada da hujja ba gautan fada da makami ba.
Kafin karkare shirin bari mu dora da zayyano jerin shugabannin ƙungiyar Zaura Media Forum wanda Kamalu Tuluke a matsayin walfaya na ƙungiya, sai kuma Haidar Sharaɗa a matsayin mai taimaka masa, yayin da Lawan Abba mai takalmi ke a matsayin kakakin ƙungiya, yayin da Umara Gyaɗe-gyaɗe ke a matsayin mai bada shawara a ɓangaren shari'a, sai kuma mai taimaka masa a fannin bada shawara akan abubuwan da suka shafi shari'a ɗin na Audu Gidan Shanu. Da wannan kuma bari mu ɗora da kawo muku jerin sunayen shugabannin ƙungiyar AA Zaura da muka fara kawo muku tun ajiya. Na ƙungiyar nan ta Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura Mobilization Awareness Committee a nan jihar Kano, wanda Honorable Aminu Muhammad yake a matsayin Youth Leader, sai kuma Dauda Shu'aibu a matsayin Admin Secretary, yayin da Aisha Alhassan ke a matsayin shugabar mata, sai kuma Haladu Yunusa da ke a matsayin ex officio, sai kuma na ƙarshe Umara Gyaɗi-Gyaɗi da ke a matsayin Darakta Janar a ɓangaren rediyo. Mai sauraro, a madadin shugaban shirin Salisu Baffayo, sai kuma 'yan uwa abokan aiki Alim Suleiman Abdullahi Lawan Alhaji da kuma Umma Suleiman Sagagi. Dukkaninmu a ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango. Ni Murtala Abdullahi Dan Sudu nake cewa wassalamu alaikum. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.